Bismillahirrahmanirrahim. Ali Jarumi, kashi. Tunanin bincika gidajen karuwai da ke garin Kano ne ya zo min ko zan dace na same ta. Ni kaina na san ban isa na gama gewaye gidajen karuwan da ke faɗin garin ba, ko da tsawon shekara zan shafe ina yi, amma duk da haka ban karaya ba, na fara bi daga nan zuwa can, amma ban dace ba. Na zaga gidajen karuwai aƙalla sama da 200, sai a wani ne na samu wata nake tambayar ta. Kin ga tambayar ki kawai zan yi sannan na biya ki, ba wani abu ya kawo ni ba. Tambaya? I, na ba ta amsa. To ina jin ka. Wata yarinya Zainab Abdullahi Adamri nake tambaya ko kin san ta? Zainab ta bar nan. Kika ce me? Na ce ta bar nan. Kin san ta? I, sosai ma. Ya kuke da ita? Ƙawata ce. Kenan ba za ki rasa hotonta ba ko? A'a, amma dai mun taɓa ɗauka sai dai har yanzu ba mu karɓo ba a gun mai hoton. Ina ne wajen hoton? A nan unguwar ne. Ya sunan wajen? Al'amin Professional Photos. Amma kin san inda ta koma? A'a. Kika ce ƙawarki ce? I, lokacin da ta tafi ba na nan. Da na dawo ban ganta ba, nake tambayar ƙawayena suka ce min ai wata ta zo ta tafi da ita. Sun ce suna matuƙar kama da juna, ƙila ko ‘yar uwarta ce. Tun yaushe hakan ya faru? Shekaru 3 kenan yanzu. Bayan na sallame ta na koma mota. Na ɗan ɗauki lokaci ina zazzagawa kafin daga bisani na ga shagon mai hoton, amma a rufe. Washe gari da safe na koma shagon wannan karan a buɗe na same shi. Kutsa kai na yi ciki, "Malam barka da aiki," na ce da saurayin da na iske a shagon. Yauwa sannu da zuwa. Akwai wata yarinya da ta taɓa ɗaukar hoto a nan. Wace yarinya fa? Sunanta Zainab Abdullahi Adamri. Zainab? Kai na manta ta gaskiya. Karuwa ce a nan kusa da ku take, ta jima da ɗaukan hoton. Oke, na tuna kuma. Hotunan da kuka ɗauke ta nake son zan siya. Haha, dariya yayi. Ai ta haɗu yarinyar, bari na dubo su, ya ce da ni yana dariya a lokacin da ya shiga wani ɗaki. Bayan wasu ‘yan daƙiƙai ya dawo riƙe da hotuna a hannu. Yauwa ga su, sai ka zaɓa. Ba su da wani bambanci da na Fatima Jahid, haka na Jamila ma. Yanzu kam na fara warware abun nan. Amma matsalar wajen da zan haɗu da Zainab ɗin, ko dai Jamilar ce ta canza sunanta daga Zainab zuwa Jamila? Amma kuma ba na jin Jamilar ita ce Zainab, saboda bambancin halinsu, halayenta ya fi kama da na Hadiza, kamar yadda bincike na ya nuna min. Idan kuma Jamilar ita ce Zainab, a ina ta samu kuɗin da za ta gina gida, gidan kanta haka? Sai sannan kuma na tuna ashe fa ita ce dukiyar mijinta ta gada. Shi kuma a ina ya tara wannan dukiyar? Shi ma ai bincike na sun nuna matsiyaci ne. Dole shi ma na zurfafa bincike a kansa. Wannan dalilin ya sa ni ci gaba da ziyartar sauran mutanen da ke jikin takardar da na samo a kamfanin takalma. Abubakar abokina ne, sai dai mun daina ganin juna tun shekara 3 da suka wuce. Wani abokinsa da na kai wa ziyara ya ce da ni, wanda shi ma sunansa na jikin takardar. To lokacin a ina yake da zama? A Gyaɗi-gyaɗi yake. Amma me yasa kuka daina ganin juna? Haka kawai dai na daina ganinsa. Na gode, na ce da shi, sannan na nufi Gyaɗi-gyaɗi. Har gidan da ya kwatanta min, amma sai na iske shi a rushe. Wajen wani mai shago na ƙarasa kusa da gidan nake tambayarsa, "Malam, yaushe gidan nan ya rushe?" Yau shekara 3 kenan. Na gode, na ce da shi, sannan na koma mota. Har na tayar da ita ina shirin tafiya na tuno da wani abu. Rusasshen ginin na nufa. A nan na sunkuya ina binciken abubuwan da ni kaina ban san me nake nema ba. Sai ka ce mahaukaci. Wata tsohuwar durowa na gani, bayan na jawo ta kusa da ni ne na fara binciken abubuwan da ke ciki. A ciki ne na ga wata 'yar ƙaramar takarda da rubutu a jikinta kamar haka. Zuwa ga Abubakar. Na rubuto na sanar da kai cewa abubuwa sun daidaita kuma zan so na sani ko ka bincika wannan abun kamar yadda na faɗa ma. Idan ba ka yi ba, don Allah ka yi ƙoƙari, ka ga lokaci na ƙaratowa kuma abin na da muhimmanci. 20 ga wannan watan zan taho saboda zai fita kasuwanci na 'yan wasu kwanaki. Amma ba zan zo wajenka ba saboda ba na so mutane su gane ni. Mu haɗu a can a wajen gari. Kazaure gaba da Bandirawo City. Sai an jima daga masoyiyarka Hadiza. Please kar.
Please kar ka kuskura ka ce za ka kira ni ko ka ce za ka zo ko rubuto min wasiƙa. Ka bari ni zan shirya komai. Nannaɗe takardar na yi, na totsa ta a gaban aljihun rigata, sannan na ci gaba da bincike na. Sauran tarkacen da ke rusasshen gidan, amma ban samu wani abun muhimmanci ba kamar wannan takardar. Haka ta sa ni dawowa cikin mota, sannan na nufi gida da niyyar hutawa kafin dare ya yi na leƙa Kairat Night Club. Misalin ƙarfe 8 daidai na dare, na kama hanyar Kairat. Nesa da ni daga baya na hango wasu motoci guda biyu na taxi na biye da ni. A raina ina tunanin yaran Jahid ne da ke biye da ni. Wannan karan ban damu da duba lambar motocin ba domin na san su ɗin ma na haya ne. Fakin ɗin motar na yi a wajen da aka tanada da saboda ajiye motoci a club ɗin, sannan na shige ciki. Wannan saurayin ne ya sake tarbata wannan karon ma. "Sannu da dawowa yallaɓai," ya ce da ni. "Yauwa. Wannan karon me kake da buƙata? Ko giyar ce za ka sha?" "A'a, Maltina nake so." Bayan ya kawo min ya juya da niyyar komawa na sake kiransa. "Don Allah ina so zan maka wasu tambayoyi idan ba za ka damu ba." "Ba matsala, amma sai dai zuwa anjima misalin 12, kafin nan aiki ya yi sauƙi." "Ba damuwa, ina nan har zuwa lokacin," na ce da shi. Tashi ne ina ɗan zazzagawa har wajen matar da ta min iso wajen Jamila kwanaki. "Sannunki da aiki, waye kai?" ta ce da ni a fusace. "Ni ne ɗan jaridan nan na kwanaki da ya zo wajen hajiyarki, ba ki gane ni ba?" "Me kuma kake so yanzu a gunta?" Wannan karon ma babu annuri a fuskarta. Dama tambayar ta nake so na yi ko ta ga jaridar tattaunawar da muka yi, ba ta nan. Ganin ban samu fuska ba a wajenta ya sa ni fita daga sashin nata. A hanyata ne na kusa yin kicibis da ita. "Kai ne Haidar Ali ɗan jaridar nan ko?" Ta ce da ni. "Eh, ni ne Hajiya, ya aiki?" "Da godiya, na ga jaridar da ka buga," ta ce da ni, tana murmushi cikin wani salo mai kashe zuciya. "Yauwa, da fatan kin ji daɗinsa." "Sosai ma kuwa." "Yauwa, haka nake so na ji dama," na ce da ita a lokacin da nake ƙare mata kallo daga sama har zuwa ƙasa. "Bari na wuce ofis," ta ce da ni sannan ta shige. 11:50. Matashin ya dawo ya same ni. "Wato akwai abubuwa da nake so na tambaye ka." "Me da me kake son sani?" "Da farko ina son na san wane ne Abubakar Garba." "Abubakar shine mijin Hajiya, amma ya rasu." "Tun yaushe ya rasu?" "Ya ɗan jima gaskiya, tun farko farkon buɗe wannan gidan." "Amma ka san ta yadda aka yi ya mutu?" "Ito, Hajiya ta ce mana dai wai jirginsu ne ya nutse a ruwa a hanyarsa ta dawowa daga garinsu." "Amma ya kake ganin shaƙuwarsu da Hajiya kafin ya rasu? Tun sun taɓa samun saɓani?" "Ito, ba sosai ba, amma dai suna zaune lafiya." "A irin saɓanin da suke samu, ko ka taɓa jin wata kalma da suke furtawa?" "A'a." "Ka tuna dai." Shiru ya yi na ‘yan wasu daƙiƙai, da alama tunani yake, sannan ya ɗago kansa ya "Ito, akwai lokacin da na ji Hajiya tana ce masa wai yana kawo tsofaffin abokansa, shi kuma sai ya ce mata shi ne fa silar samun komai nasu. Idan ta matsa mar zai fasa ƙwai kowa ya ji. Ka tabbata ka ji hakan da kunnenka?" "I, na tabbata." "To amma wane ƙwai zai fasa?" "Ban sani ba." "To me Hajiya ta ce? Me Hajiyan ta ce da ya faɗi hakan?" Shiru kawai ta yi, bata ce ƙala ba. Tun daga wannan ranar da ya faɗa mata haka, sun sake samun saɓani? Ba su sake ba, sai dai ko a gida in ban sani ba. Bayan wannan gidan shaƙatawar akwai wani kasuwanci da Hajiyar take yi? A'a, sai dai tana da gidan gona a hanyar Zaria wajen ina ne? Da ka kama hanyar a ɓangaren hannunka na hagu za ka gan shi a ciki da wani gida, a nan Hajiyan take hutawa. Sai a sannan na tuna da tattaunawarmu da ita, ta ce tana sha'awar noma. Yanzu ka san me za ka min, na ce da shi, ya ce a'a. So nake ka sa mata ido, ka lura duk wasu shiga da ficenta, sai kana faɗa min, ni kuma zan biya ka kullum idan ka samo min wani labari, ka ji? Ba matsala. Tayar motata na tarar a sace, sai da na matsa dab da ita na hangi wata zungureriyar ƙusa cike a gefen tayar, rabinta ta nutse a ciki. A fusace na juyo na sami masu gadi ina faɗa a kan sakacin da suka yi da har za su bari wani ya shigo ya huda min taya suna gani, amma ga mamaki na ko cikanka ba su ce da ni ba. Ba su ce da ni ba ma. Zuba min ido suka yi, hakan kuwa ba ƙaramin fusata ni ya yi ba. Ci gaba na yi da musu faɗa a fusace sai ka ce ni na ɗauke su aiki. Haidar, na ji an kira ni a baya.
Juyawar da zan yi muka haɗa ido da Hajiya. Me ke faruwa ne? Haba, waɗannan sokayen masu gadin naki ne man. Suna gani na zo, wani ya zo ya fasa min taya. Zo fa ki ga yadda aka mata. Ka yi haƙuri don Allah, amma na san ba laifinsu ba ne, sai dai ko a hanya ka taka ƙusar ba ka sani ba, amma na tabbata ba su da wanda zai babu wanda zai shigo nan suna gani su ƙyale shi. Ko kaɗan ban saurari abin da take faɗa ba, gaba ɗaya hankalina na kan ƙamshin turaren da ke fitowa daga jikinta. Mu haɗu a kashi na gaba. Kar ku manta a danna mana subscribe.